Za mu ci gaba da bayani akan dai madaran waken suya da madaran shanu da muka ɗauko. Kamar yadda muka ce, in ka kalla calorie, energy ɗin da suke bayarwa, da madarar waken suya da kofi ɗaya na madarar waken suya da madarar shanu, kusan energy iri ɗaya suke bayarwa. Kofi ɗaya, in ka kalla adadin protein ɗinsu, kusan iri ɗaya, saboda a cikin dangi, cikin hikimar Allah, a cikin abubuwan da aka samo daga tsirrai, kusan waken suya yana daga cikin masu daraja ta farko-farko in ka ana maganan a babin gina jiki. Ka cire waken suya, zai wuya ka samu wani abin da ya ɗara waken suyan, in ka cire dangin abubuwan da aka samu daga cikin, kamar misali dabbobi, kamar misali nama, kifi, kwai da wannan hakan. To waken suya yana gab da su haka nan. Shi akan kira shi second class protein, amma yana kusa da wannan protein ne, wato mai daraja na biyu. Sannan kamar yadda ce, in aka zo babin mineral, a nan ne za ka samu madarar waken shanu ta fi ta madarar waken suya, saboda a madarar waken suya akwai calcium, akwai phosphorus, wanda muna kiransu bone density mineral. Sannan akwai vitamin A da vitamin D. Wannan vitamin D din ana kiran shi bone mineralization vitamin. Vitamin ne da yake sa kwarin kashi, yana taimakawa wajen kashi ya ɗauki wannan calcium da phosphorus din a daga cikin jini. To sannan kuma aka zo a maganan maiƙo, madarar shanu ta fi ta waken suya maiƙo. Don haka a nan ana maganan kamar misali masu ƙiba, masu diabetes, masu ƙiba da ta wuce kima, abin da ake kira overweight ko obesity, wanda suke ba sa aikin motsa jiki, to gara su sha madarar waken suya kenan da su sha madarar shanu. Sai dai in za sha madarar shanu, sai je su nemi wanda aka yi skimming, wanda aka cire maikon daga jiki, aka cire fat content din daga jiki kenan. To mun yi bayani akan vitamin A da vitamin D da ake samu a waken suya, wanda ba lalle a madarar waken madaran shanu, wanda ba lalle ba ne ka same su a madaran waken suya. To wannan shi zai kai mu gaba ta gaba. Akwai abin da ake kira food fortification. Ita kanta madaran waken suyan za a iya sa mata wani abu. Abin da ake nufi da food fortification shine akan sa ma abinci wasu sinadarai wanda asali babu abincin shi. Da yawa mukan za mu iya ganin siga da hoton tambarin ido da A a ciki, an sa vitamin A kenan. Za mu ga an rubuta fortified with vitamin A. Wannan shi ake nufi food fortification. Akan kalli alƙarya, sai a ga wani nutrients ne ba su da shi, sai a dinga zama masa abincin da suke amfani da shi. To amma ban tambaya shine, wannan vitamin A din mutane suna samun shi ko ba sa samun shi? Tunda su kamfanika sukan biya kuɗi ne su sayi wannan vitamin A din, bayan sun yi ko dai fulawa ko siga misali, abin da aka fi samu sai a sa mai. To amma shi kuma vitamin A mafiyanci idan ana haska shi a rana, ana tafiya da shi inda rana take, to ana rasa shi gaskiya. Kamar da shirkanmu na gaba za su nuna, muka shiga gundarin vitamin din, kowanne za mu ɗauko shi ɗaya bayan ɗaya, ya ake samun shi, ya yake, ya alaƙa shi jiki take, insha Allah za mu gani. To food fortification dai shine a ƙara ma abinci wani sinadari da bai da shi. Akwai food enrichment ma. A gun sarrafa abinci zai iya rasa wasu sinadarai, sai a dawo mai da shi. Dama yana da shi, asalin shi yana da shi. Kamar a ce kila a waken suya akwai kaza, akwai kaza misali, wajen sarrafa sai aka rasa shi. To idan aka sake dawo da shi, enrichment din kenan. Amma idan asali babu, to wannan shine food. Da yawa za mu kalli, in muka ɗauki madara, za ga an rubuta akwai vitamin B1, akwai kaza, akwai kaza, akwai wanda asalin madara babu su. Za ka idan ka ɗauki abin da ake kira malt drink da ake amfani da su misali, ba sai na ambaci sunan kamfani ba, za ga in ka duba za ga asalin malt siga ne. Abin da ake nufi da malt ne glucose. Ko tuwo ka ci yau, a cikin hanjinka malt zai zama. Abin da ake kira maltose shine glucose guda biyu. Ko in ka jika dan tsirrai haka nan, dan wannan tsuron da zai yi, wannan shine malt. To malt drink da ake, ko malt, ana yin biscuit ma na malt haka nan. To za ga asalin su kwai ai shuga ne, in banda shuga carbohydrate ne, sai dan wasu abubuwa da suke su. Amma za ga an sa musu suna da vitamin B1, suna da B2, suna da B12, suna da folic acid, suna da vitamin C, suna da kaza, suna da kaza, suna da iron, saboda a samu ƙarin jini ko wannan. To wannan zaka ga duk food fortification ne. Wannan shi ake kira food fortification, a ƙara ma abinci abin da kamar daraja a ƙara ma abincin kenan. To wannan kenan. To don haka a nan gabar za mu fahimci non dairy milk ba wani illa suke da shi ba. Akan yi su, an yi su ne saboda wasu wa'inda bukatunsu da maimakon su sha madara ta shanu, gara su sha madarar waken suya misali. Kamar yadda madaran shanun kuma in kana da lafiya, baka da wani, zaka iya shan duka biyun, ba wani abin da zai same ka insha Allahu. Kamar yadda muka bayani, ita madarar waken suya ba ta lactose. Akwai masu lactose intolerance, shi yasa su kuma gara sha madarar waken suya. To gaban da za mu shiga ta gaba shine za mu kalli kuma lemu masu ƙara kuzari da kuma lemu masu gas. Me yasa ake sa gas a cikin lemu? Yanzu kusan muka kalla Mafiyanci ko ta ina za mu yi ta ganin lemuka masu sa kuzari, lemuka masu sa kuzari, ga suna zuwa da nau'i, ba sai mun kama suna ba, nau'in sunaye iri-iri haka nan. To wane sinadari ne ake zubawa a cikin lemu masu ƙara kuzarin nan, abin da ake kira energy drinks a dunkule misali? Za mu ga abin da ake sa musu caffeine ne mafiyanci. Akwai taurine, akwai caffeine, akwai guarana, sunan sinadarai da ake zuba. Amma mafiyanci lemukan da muke amfani da su da ya caffeinated, caffeine aka zuba musu. Shi kuma caffeine wani sinadari ne da Allah cikin hikimarsa ya yi, kai tsaye ba wai kuzari yake karawa ba. Mutane su gane bambancin. In aka ce kuzari shine kamar abin da zai baka energy. Mafiyanci wannan glucose, Allah cikin hikimarsa ya sa siga da ke fitowa daga glucose ko fructose suke kara ma jiki kuzari misali. A'a, wannan abin da yake shine, shi caffeine abin da yake zuwa shine kaman bai da hijabi da ƙwaƙwalwa, kai tsaye zai yana shiga cikin ƙwaƙwalwa. Duk abin da yake da caffeine yana shiga cikin ƙwaƙwalwa ne. In ya shiga cikin ƙwaƙwalwa, zai je center ta kasala ko ta jin bacci, sai ya kashe shi. Abin da ake cewa switching off kenan, sai ya kashe shi. Na haka mutum bai zai ji yana jin bacci ba, mutum zai zama abin da ake alert, zai ji ya watsake, mutum bai zai ji kasala ba. Za ka yi ayyuka da yawa ba tare da ka ji kasala ba, saboda caffeine ɗin ya je center ta bacci. Ya kamar yadda saɓanin misali abubuwa da suke ɗauke da barasa, kamar misali nau'in giya, alcoholic, abubuwan da suke da giya, za ga su abin da suke sai yasa za ga a turanci ake kiransu sedation. Za su shiga, sukan je ƙwaƙwalwa ne, sai su je center ta bacci, sai su kunna maimakon su kashe, sai ka ga kafa mutum yana jin bacci. Daga nan sai ka ga mutum yana tangaɗi haka nan. To misali, to shi caffeine saɓanin su yake, center ta kasala yake zuwa sai ya watsake. Ba wai ƙarfi a zahiri yake ƙara mutum sosai ba, a'a, zai dan baka, zai dan watsakar da kai, ya buɗe hanyoyin jininka, ka dan samu wannan appetite haka nan. In kana baka son cin abinci, sai ka je kana buƙatan cin abincin haka nan. To wannan da kenan. To shi caffeine ɗin, Allah cikin hikimarsa ya ajiye su a cikin wasu nau'ukan abincin da muke ji naturally, saboda ba wai abu ba ne kai tsaye zaka ce a'a, kada a sha abu mai, akwai limit, akwai adadi da ake so a sha, akwai adadin ba a so a haura a rana. Kawai shi ya kamata mu kiyaye, saboda da yawa wa'annan suna cikin sinadaran da suke kara mutane basira ko yara misali, fikira misali. A tea misali, ganyen tea da muke sha, abinda ake cewa shine a duk 100 gram, a duk gram 100 na shayi, akwai caffeine ɗin nan na ganyen Lipton, ganyen shayi, kada in kama sunan kamfani misali, akwai wannan caffeine din kusan gram 11, milligram 11. Akwai milligram 11 a duk gram 100 na shayi, akan samu wannan milligram 11 na caffeine ɗin nan. Kuma akan caffeine din ya wannan, akan samu adadin caffeine da ke cikin ganyen shayi yakan akan dan samu bambanci tsakanin nau'i ina aka noma shayi ko wani irin shayi ne. Misali, wanda ya fi baki dai, to ya fi zama caffeinated, ya fi kasancewa yana da caffeine da yawa haka nan. Sannan a kofi, a duk kofi ɗaya na kofi, akan samu milligram 80 na wannan shi caffeine ɗin misali. Milligram 80, za mu ga ya haura kenan nesa ba kusa ba adadin da ake samu a shayi misali. Daman kofi, ba sai mun kama sunan kamfani ba, kofi dai shine sunan shi. Kuma a kofi ɗin akan samu shi caffeine ɗin, ba ma a shayi ba, har cingom da wani lokaci muke ci da alawoyi da muke ci, duk a kowane sinadaran caffeine ɗin. Shi yasa zaka mutum wani lokaci yana cin alawa ko yana shan alawa ko yana cin cingom, sai ga ya watsake. Duk wa'annan caffeine ɗin akan ɗan sa adadin dose ɗin su. In muka koma, daman caffeine magani ne, muka shiga akwai magungunan da ake siyarwa misali, sai a kira su suna da extra kaza. Ba wai maganin a ƙara extra ba, a'a, an ƙara irin wannan sinadarin caffeine ɗin ne. Mutum in ya sha sai ya samu kuzari, sai ya ji ƙarfi haka nan. Kamar yadda muka ce, suna aiki ne kai tsaye a ƙwaƙwalwa. To yanzu su abin da za mu kalla shine, shin suna da illa ko ba su da illa? Kamar yadda muka ce, Allah ya yi su suna nan cikin abinci, kuma suna da abubuwa na waraka da na warkarwa haka nan. Amma akwai adadin da ba a so a wuce. Adadin da ba a so a wuce, mafiyanci abin da kamar Hukumar Lafiya ta Duniya ta yadda shine, ba a san mutum a rana ya haura 400 mg na caffeine a rana. Duk abin da zai sha, mutum ya duba. Mafiyanci a robobi na wayannan din akan rubuta adadin nasu. Akwai da yawa kuma wasu drink din da muke sha da are silent on it, akwai caffeine din amma ba sa rubuta adadin. To jama'a, a nan za mu tsaya. Insha Allahu za mu ci gaba a cikin shirin na gaba. Assalamu alaikum wa.